Wani yaro shi ma ɗan Shi'a ne, shi ma ɗan TikTok ne, shi ma abin da yake faɗa kenan, yadda ainihin Isra'ila take ƙoƙarin, Iran take ƙoƙarin ta kawar da Isra'ila, to haka Iran ɗin za ta iya kawar da wato magoya bayan Amerika. Shi ma abin da ya faɗa kenan, ba ina son ya faɗi abin kalma da kalma ba. To wanda shi yake nuna abin da shi Asadu Sunna ya faɗa gaskiya ne.
Wato malam, baka fuskanci maganganun da nake faɗa ba ne akan bidiyon da na yi. Ni fa cewa na yi ƙasar Iran za ta gama da ƙasar Yahudu. Sannan kuma insha Allahu za a gama, an kawo ƙarshen Amerika. Duk wasu munafukai da suke arewa da suke Najeriya da shugabanni da kuma waɗanda aka ɗauko su domin raba addinin Musulunci, su ma sai an kawo ƙarshen su, saboda lokacin raba aƙida, lokacin raba addinin Musulunci, lokacin raba musulmai ya ƙare. Kuma sannan ka zo ka ce wai ni ɗan Shi'a ne. Shikenan, shi a rayuwa ba dama mutum ya yi nazari ya faɗi gaskiya sai kun kira shi da ɗan Shi'a? Ba dama mutum ya fito ya faɗi gaskiya sai kun ce masa shi ma ɗan Shi'a ne? Eh, wannan ai confirm ne ai. Kuma sannan maganar da ake cewa American idan aka gama da Isra'ila za a su kansu ƙasashen duniya su zauna lafiya, to idan kun san ba ku a ciki, me yasa kuke tsarguwa? Cewa aka yi a samu zaman lafiya kan addinin Musulunci ya haɗu, to na me kuke tsarguwa a kai? Yani ku ba zuwa kuka idan ku haɗa kan addinin Musuluncin bane, a zuwa kuka ku rarraba kan addinin Musuluncin, ku farraka kan mutane? Muka ce ƙarshen ta'addanci ya riga ya zo. Duk wani ta'addanci na duniya, daga dai aka gama da ƙasar Yahudu, to za mu samu zaman lafiya. Irin wannan 'yan Boko Haram ɗin masu ƙaryan jihadi, masu kashe 'yan uwa musulmai, da wa'annan 'yan bindigan da suke samun taimakon makamai da sa hannun gwamnatin Najeriya da kuma sa hannun malamai waɗanda suka farraka kan mutane, suka ma hana ma su haɗa kansu, barantana su nema kansu zaman lafiya a inda suke, su ma kansu kwangila ce ake biya musu. To idan ƙarshen American ɗin ya zo, su ma sai an gama da su. Wannan ai wadi ne ai. Kuma duk duniya kowa san da cewa American munafuka ce. Sannan kuma wa'annan ƙasashen musulman su ma munafukai ne. Shi kuma magana asalin sunna ai magana ce ta gaskiya. Gani yayi guguwa za ta zo ta tafi da su. Kuma hadafin da yake cewa na yan Shi'a idan suka zo, in son samu ne su shafe ƙasar, su shafe yan Izala gabaki ɗaya, wannan da gaske magana su take, da gaske take, musamman ma idan yan Shi'an daman Yahudawa ne suka turo su. Ita kuma Shi'a daman yaƙar Yahudawan take, da ita da su da masu ɗaure musu gindi. To in har kun san ba kwa cikin, meye na tsarguwa? Me za ku fito ku yi ta ihu? Yau har ni ƙaramin nan zaka ce wani dan TikTok dan Shi'a. Ni ba dan Shi'a bane. Mu muna faɗan gaskiya ne. In kuma gaskiya ita ce Shi'a, to mun koma Shi'a. Eh, mu in har gaskiyan faɗan gaskiyan ita ce Shi'a, wallahi mun koma Shi'a daga yanzu. Wallahi daga yanzu muna dai faɗan gaskiya ne, kuma mu musulmai ne, ba mu da wata aƙida. Musulmai ne mu, musulmai ne masu zaman kanmu. Duk wanda ya yi daidai za mu faɗa, ko kai ne ka yi daidai za mu zo mu yabe ka. Duk wanda ya rashin gaskiya, ko da muna cikin ƙasan ne, za mu to mu faɗi rashin gaskiyarsa. Duk wanda ya yi gaskiya, ko da ba ma ƙasar, za mu fito mu faɗi cewa wane mutumin kirki ne, ya yi gaskiya, ko a ina yake. Ba ruwanmu da wani zancen aƙida, ba ruwanmu da wani, mu Musulunci kawai, musulmi guda ɗaya ne kawai. Kuma sannan munafukan musulmai ma su ma mun san su. Muka ce idan aka gama da iyayen gidansu, iri-irinsu ƙananan ma za a gama. To ku ƙanana ƙanana, idan har kun san ba kwa cikin ƙananan munafukan da kuma azzaluman, na me tsarguwan, na me tashin hankalin? Sai ku yi addu'a domin duniyar Musulunci ta samu lafiya, Afirka ta samu lafiya, al'ummar duniya su samu lafiya. Amma ban ga meye na tsarguwan ba. Wa iyazu billahi, Allah sa mu
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kawo yanzu jami'an tsaro na musamman a ƙasar Iran sun yi nasarar cafke da dama daga cikin 'yan leƙen asiri wanda ƙasar Isra'ila ta ɗauka ta hannun ma'aikatan leƙen asirin ƙasar Isra'ila kenan, wacce ake kira Mossad. Sun ɗebi mutane da dama 'yan ƙasar Iran da kuma waɗanda ba 'yan ƙasar Iran ba, aka tura su ƙasar Iran domin leƙen asiri, domin tattaro bayanai na ma'aikatar tsaron ƙasar Iran, sojoji da kuma shugabanni na ƙasar Iran. Duka waɗannan bayanan suna tattara su ne su aika wa ƙasar Isra'ila, su kuma su yi amfani da su wajen aikata ta'addanci a ƙasar Iran. So kawo yanzu dai jami'an tsaro sun nasarar cafke da dama daga cikinsu kamar da kuke gani a hoto, wasu kuma har yanzu ana na ana farautar su. So wannan da kuke gani screenshot ne na asalin bidiyo wanda aka yi parading ɗin waɗannan 'yan leƙen asiri 'yan cin amana ƙasa. Kamar yadda muka sani, duk wanda aka kama shi da cin amana ƙasa, kusan kowace ƙasa hukuncin ɗaya ne, ana yanke musu hukuncin kisa ne. So wannan bidiyo ne wanda Majiya ta tabbatar da cewa a ƙasar Iran aka yi shi, sannan waɗannan 'yan leƙen asiri ne aka kama su. Kawo yanzu ba mu gama tabbatar da ingancin wannan bidiyo ba, amma kamar yadda kuke gani a bayan jami'an tsaro akwai kalma wacce ta haɗa ta yi kama da kalmar Iran a jiki, watan akwai I, sannan akwai alamu wanda suka nuna cewa wannan bidiyon a ƙasar Iran aka yi shi. To fa yaƙi yayi yaƙi, Yahuda sun fara gudun hijira. Kamar yadda kuke gani nan layin su ne, jerin gwano suna hawa jirgin ruwa wanda ake fitar da su daga ƙasar Isra'ila ta ruwa, domin tashi a jirgi ba zai yiwu ba. Ƙasar Iran ta sa su dole su rufe airport ɗinsu da sauran airport kenan. Babban airport ɗinsu shine Ben Gurion Airport na birnin Tel Aviv. So an rufe shi tintini sakamakon hare-hare da ƙasar Iran take ƙaddamarwa a wannan guraren da sauran airport. So don haka yanzu sai ta ruwa ake fita domin gudun hijira zuwa ƙasar Cyprus. Ƙasar Cyprus a nan nahiyar Turai take, so suna kusa da ƙasar Iran, suna kusa da Middle East ta ruwa. Don haka ake fito da su 'yan ƙasashe waɗanda 'yan ƙasarsu suke can. So ta Cyprus ake ɗibo mutane a ruwa, da kuma wanda daman zuwa suka yi ƙasar Isra'ila aka ba su guri daga nan nahiyar Turai, wasu daga Amerika suka zauna a ƙasar Isra'ila a gurare wanda haramtattun gurare ne. Ƙasar Falasɗin ce, gurare ne na Laraba aka ƙwace aka ba su. So yanzu dolansu sun gudu domin tsira da ransu, sun bar ƙasar Isra'ila.